To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka Turƙashi. Yanzu yanzu Aminu J Town ya fito ya magantu dalilin da isa ba su ɗauki mataki a garin Maiduguri ba bisa yadda 'yan sanda suka kama abokinsa, wato Kubana da ke zaune a garin Maiduguri ba. Ga dalilin da isa J Town ice koya ne dole sai sun yi bidiyo, kuma ba wai son saboda ba sa son bana ba ne ba isa suka shiru. Sun yi hakan ne saboda sun samu ƙarƙashin hukumar 'yan sanda na abokinsu ya ce kar su tattauna aka kuma kar su bidiyo na rashin kunya. Ya dai ba wasu Aminu J Town su bidiyo amma ba da rashin kunya ba, kuma ya ce zai ji da shirin kitsin. Aminu J Town ya faɗi gaskiyar abin da ya sa aka kama Bana a Maiduguri, kuma dalilin da ya sa ba komai ne sa aka kama Bana a Maiduguri ba, su ne nan sila a lokacin da a sa'ilin da ya zo ya taimake su. Haƙiƙa duk mutumin da ya san J Town kuma ya san Bana ya san abokan juna ne, kuma duk mutumin da ya san Bana ya san Bana ɗan Maiduguri ne kuma haifaffen Maiduguri ne. Shi yasa suka ce tun da ya san gari kuma shi ɗan gari ne, ya zo su iya raka su hotel. Haƙiƙa makullin su Aminu J Town na mota shi ne nan ya faɗi. Da ya faɗi a cikin wani dare suka kirawo Bana suke ce masa dan Allah ya zo, makullin da suke kama wannan hotel ɗin ya fi faɗi. Hakan ne saka Bana yana cikin gida tare da iyalansa ya fito ya ƙara zuwa don saboda a zo a duba makullin da suka kama wani ɗaki na hotel. Amma don jin gaskiyar abin da ya faru, masu kallon mu da masu sauraron mu, ku ƙara gyara zaman ku tsaf ku ji abin da wannan bidiyo da wannan bayani ya ƙunsa. To masu saurare, kafin mu ja ku da zance, kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Haƙiƙa Aminu J Town ya fito yana nuna wa duniya kuma yana nuna wa 'yan sandan Maiduguri, yana cewa koyi tsoro bane bai sa ba su ɗauki mataki ba kawai, a'a, ta inda aka hau ta nan ake sauka. Kuma ba komai ne sa su J Town suka lafa da magana ba, sun fuskanci saboda wani babban ɗan sanda da ke Maiduguri ya ce su haƙuri, zai jira komai, idan kuma ya gama da komai za su ji kiran nasa. Hakan ne saka J Town suka ɗan tsagaita da bidiyo ba komai ba. Kuma hakika tabbas mukullin da suka yarda shi a hotel ɗin, hakan ne saka aka rasa mukullin. Ƙarshe sai J Town ne da Bana suka kirawo masu hotel ɗin suka ce a je a nemo mai bige kwaɗo ko nawa ne za su ba da kuɗin wannan kuba ta wannan ɗakin hotel ɗin. Hakan aka kuma tabbas an yaga kuma an bige kwaɗon, sun biya kuma kuɗi. Wannan dalilin ne saka Aminu J Town yake cewa gaskiya abin da aka yi wa Bana ba a yi masa adalci ba, kuma abin da aka yi wa Bana samsam ba a yi masa abin da ya dace ba a matsayinsa na ɗan gari kuma ɗan ƙasa, kuma a matsayinsa na wanda ba ɓarawo ba, ba ɗan fashi ba, ba ɗan ta'adda ba, aka kama su aka ci masa wannan mutunci. Hakan ne saka Aminu J Town yake jawa Baba Gana Umara Zulum yake cewa gaskiya abin da aka yi wa Bana a Maiduguri samsam in dai iya so ya zama adalin shugaba, ya kamata ko shi kaɗai ya isa ya ƙwato wa Bana 'yancinsa, saboda an masa abin da bai dace ba, kuma an ci mutuncin Bana, kuma an tuzarta Bana a cikin garin Maiduguri. Amma Aminu J Town ya ce komai ya farko ai yana da ƙarshe, kuma wannan cin mutuncin da suka yi wa Aminu J, cin mutuncin da suka yi wa Bana, ya ce wannan abin da aka yi masa samsam ba zai faɗa a banza ba, ma'ana ba zai zama aikin banza ba. Ya ce dole su ɗauki mataki, in ji Aminu J Town kenan. Ya ce wa safe.